أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والأن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine karatunmu na 16 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin 50 darsan fil akhlaq, wanda a Sheikh Abbas al-Qumi rahmatullahi ta'ala alaihi ya wallafa domin yi mana bayanin kyawawan tadoji wanda musulunci ya zo domin ƙarfafa su da tabbatar da su, kuma da umarni da siffantuwa da su, domin mu siffantu da su, kuma mu san kishiyoyinsu da aka san waɗannan ɗabi'u waɗanda miyagun ɗabi'u ne, domin mu nisance su, domin shine haƙiƙanin saƙon musulunci. A jiya mun kwana a darasi na 47, wato ɗulul amal, dogon buri, inda muka yi bayanin mai ake nufi da dogon buri tare da fara koro bayani da zance da hadisai da suke nuni zuwa munin wannan sifa ta dogon buri, mutum ya siffantu da ita. Mun zo inda yake cewa amma ilaji ɗulul amal, wato zai fara mana bayanin wace hanya mutum zai magance kamuwa da wannan cuta ta dogon buri, ta yadda zai zamanto ya kauce wa siffantuwa da wannan siffa, ya yi wa kansa rigakafi da ita. Shine yake cewa amma ilaji ɗulul amal, a hanyar magance dogon buri, fa huwa tadhakkurul maut, shine yawan tuna mutuwa. Fa inna tadhakkural mauti yukhrijul bashara min at-ta'alluq bid-dunya, domin yawan tuna mutuwa yukhrijul bashar, yana fitar da ɗan adam daga ta'alluki da ratayuwa da damuwa da duniya. Wa yushbi'u qalbahu minha, sannan ya ƙosar da zuciyarsa daga wannan, wato ya zamanto daga duniya. Inda mutum ya yawaita tuna mutuwa, to shikenan ba shi babu son duniya. Duk mutumin da yake yawan tuna mutuwa ba zai kamu da cutar son duniya ba, domin mutuwa tana magance wa mutum, tana nesanta shi da son duniya da ta'alluki da duniya. Ruya an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qawlu, an rawaito daga shugaban halitta manzo Allah tsira da amincin Allah su dawoma da a gare shi tare da iyalan gidansa tsarkaka, qawluhu, faɗin sa, akthiru dhikra hadimil malazzati ko hadimil lazzati. Manzo Allah yake cewa ku yawaita ambato ko kuma tuna hadimil lazzati. Akthiru dhikra hadimil lazzati, ku yawaita tuna mai yawan rusa wato jin daɗi. Ƙila wa ma huwa ya Rasulullah, aka ce ya Rasulullah, menene kuma abin da yake rugurguje duk wani jin daɗi? Qala al-maut, sai manzo Allah ya ce da su mutuwa. Fama zakarahu abdun ala al-haqiqati fi si'atin illa baqat alayhi ad-dunya. Babu shakka babu mutumin da zai ambaci, zai tuna da mutuwa a bisa haƙiƙa, tunawa ta haƙiƙa, fi si'atin, yana hali na wato yalwa, mutum yana cikin jin daɗi, duk jin daɗin da mutum yake, idan ya tuna mutuwa a bisa tunawa ta haƙiƙa, illa baqat alaihi duniya, babu shakka duniya za ta yi masa kunci. Wala fi shiddatin illa tas'at alaihi, haka nan in ya tuna mutuwa a bisa yanayi na wato ainihin kunci, illa tas'at alaihi, tabbas duniya za ta yi masa yalwa. Ko me kuncin da mutum da yake ciki, da ya tuna mutuwa cewa duniyar nan ƙararriya ce, to shikenan zai ji farin ciki, zai ji ƙirjinsa ya mai yalwa. Ko zaluntar mutum aka yi ko wani kunci ya shiga, da ya tuna mutuwa zai ga to ai duniyar ma ƙararriya ce, kwana nawa ne ya bata. Waruya an al-imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, haka na arwaito daga Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam fi hadithin tawil, a cikin wani hadisi mai tsayi, minhu, daga gare shi, kalamu malikil maut. An rawaito daga Imam Ja'far as-Sadiq maganan nan ta mala'ikan mutuwa, da mala'ikan mutuwa yake cewa laysa fi sharqiha wala fi gharbiha ahlu baiti madarin wala burrin wala wabrin illa wa ana atasaffahuhum fi kulli yawmin khamsa marratin. Mala'ikan mutuwa yake faɗa yake cewa babu wani wuni, laysa fi sharqiha, babu wani wuni wato a cikin sharqil ard, wato mahudan rana, wala fi gharbiha, da kuma mafaɗar rana, gabas da yammaci na duniya, illa menene yake cewa a babu a cikin mahudan rana da mafaɗar rana, gabacin duniya da yammacin duniya, ahlu baitin madarin, Wato mutanen da suke rayuwa a gidaje na yumɓu, ƙauye kenan, ƙauyuka, wala ko kuma a cikin wanda suke rayuwa a cikin alƙaryu, waɗanda suke cikin wato gidajen da aka gina su da yumɓu, wala wabrin, ko kuma ma'abota gidaje na wabr, wato shine ulu ko kuma gashi. Anan yana nufin mutanen da suke rayuwa a ƙauyuka kenan, su ne ahlu baiti wabrin. Illa wa ana atasaffahuhum, face ni ɗin nan mala'ikan mutuwa ina bubbuɗawa, ina bubbuɗa littattafansu na rayuwarsu, fi kulli yawmin khamsa, fi kulli yawmin, a kowane wuni, khamsa marratin, sau biyar. A kowane wuni sau biyar mala'ikan mutuwa yake duba ajalin kowa, domin yana lokaci yana yi, ko sakan ɗaya ba za a ƙara mai ba, za a ɗau rayuwar mutum. Wa fi hadithin, a cikin wani hadisi mushabihin akhar da yake kama da wannan hadisin, yaqulu malikul mauti, mala'ikan mutuwa yana cewa: fal hadara al hadara, ku ankare, ku shiga taitayinku. Fama min ahli madarin wala sha'arin, babu wasu ahli madarin masu rayuwa a cikin yunƙu, su ne wanda suke rayuwa a alƙaryu, wala sha'arin, ko masu rayuwa a gidaje na gashi, su ne wanda suke rayuwa a ƙauyuka, fi barrin, wato a cikin, wato akan tsandauri ne, akan ƙasa, wala baharin, ko a cikin ruwa ne, illa wa ana atasaffahuhum, face ni ɗin nan mala'ikan mutuwa ina bibiyar wato littattafansu, ina bubbuɗawa kamar littafi, fi kulli yawmin, a kowane wuni, khamsa marratin, sau biyar, inda mawaqitis salati, a lokutan sallah, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Hatta la'ana a'lamu minhum bi anfusihim, yake cewa wallahi ni na fi su sanin haƙiƙanin kawukansu. Mala'ikan mutuwa ya fi ka sanin haƙiƙanin kanka. Duk abin da kake yi kallon ka ake yi, kawai lokaci ake jira sai dai ka ji ƙit, an yi babu kai. Da haka wannan mutuwa tana ɗaya daga cikin wato ainihin abin da babban abin da zai taimaki mutum wajen rage dogon buri. Duk mutumin da ya kamu da dogon buri, in dai zai jimri wato tuna mutuwa, to insha Allah zai rabu da wannan annoba da cuta. Sannan ya gangara zai yi nasiha a ƙarshe ta magance wannan dogon buri. Mene wani mutum mai ce wace hanya mutum zai biye maganin dogon buri? Idan akhil aziz, yake cewa to ya kai dan uwana mai girma, idhhab ila alquburi wa anta hafin, ka tafi zuwa kaburbura, makabarta kenan, wa anta hafin, alhalin kana kwaba babu takalmi a kafanka. Hafin shine mutumin da ba takalma a kafansa. Wa mur ala turabi asdiqaika, ka je kan turbaya yan uwanka da suka rasu, wa ta'ammal fi lawhati quburihim, kai duba na tsanaki a cikin wato allunan kaburburansu, wa atabir, wato ka ɗau izina, wa tafakkar bima yajri ala bu'di dhira'aini tahta aqdamik, kai tunani a cikin abun da menene ke faruwa a nisan zira'i 2 a ƙarƙashin ƙafarka. Kaga a ƙarƙashin ƙasa yanzu me yake faruwa a cikin kaburburan waɗannan da suka rabu da kai a gidan duniya. Thumma tajarrad wa ta'ammal fi halika, sannan ya zamanto cewa ka rabu da komai, kakkai tunanin komai, ka rabu da komai na gidan duniya, wa ta'ammal, ka yi tunani fi halika, a bisa kai kanka wani hali kake ciki, menene kai. Fa innaka sataghdu mithlahum, zaka wayi gari kai ma kamar su, an qaribin, a kusa, wa yantahi umruka, shekarunka za su kare, wa tadhharu alamatul mauti alayka, kuma alamun mutuwa za su bayyana a gare ka, min kulli janib, daga kowane ɓangare, ta tsufa ne da rashin lafiya da ta kwarkwashewar jiki a kusa. Hatta ya tawaqqafa al-atibba'u an ilaji badanik, za a kai matakin da hatta likitoci ba za su iya maka magani ba, za su tsaya, ba za su iya ma maganin larurarka ba. Wa tatawaqqaf a'dha'uka anil haraka, sannan gaɓoɓinka za su tsaya daga dukkan motsi saboda tsufa. Wa yadhhara irqul mauti ala jabinika, haka nan wato alamun mutuwa za su bayyana akan goshinka. Wa ya'tika malakul mauti bi amri rabbih, bayan gumin mutuwa bayyana a gare ka, gumin mutuwa ya karyo maka, alamun mutuwa sun bayyana gare ka, to a nan ne wa ya'tiyaka malakul mauti, wa ya'tiyaka malakul mauti bi amri rabbih, sai mala'ikan mutuwa ya zo maka da umarnin ubangijinsa. Shi ita am abaita, ka so ko kaƙi, ka so ko kaƙi, yabsudul mautu makhalibahu fi jismika dha'if, a nan ne mutuwa za ta baza kamburai nata, wato farata kamburai nata, fi jismika dha'if, a cikin wato wannan jikin naka mai rauni da ka riga ka tsufa ka ta farfashe.
Yafsula baina ruhi wal jasad, sai ya raba tsakanin ruhi da jiki, shikenan ka mutu. Wa yabkika ahluka wa asdiqauka, daga nan ne ahalinka da abokanka wanda suka damu da kai kenan su za su yi maka kuka. Wa tartafi'u ahatuhum fi ma'atamik, sannan koke-kokensu da wayyo wayyo na rashinka za su yi ta tashi a wajen wato zaman makokinka. Thumma turfa'u fi tabut, sannan daga nan shikenan sai a ɗauke ka a cikin akwati ko makara. Liyanquluka ila sijni qabrika, domin su ɗauke ka su kai ka kurkukun kabarinka, dan wannan guri da zaka kwanta ka yi tunani. Thumma yatrukuka wahidan fi wahshati qabrika wa ya'udu, sannan daga nan ne za su baka kai kadai a cikin wato fi wahshati qabrika, a cikin wahsha. Abin nufi da wahsha shine kadaici, kai kadai a cikin kabarinka, sannan su komo su baka anan. Inda ma ta'asafu ala ayyami hayatika wa sihhatika wa shababika wa waqti faraghika ayyam hayatika kama amdaytaha duna zadil yawmika hadha. Daga nan ne za ka fara takaici a bisa kwanakin rayuwarka da lafiyarka da samartakarka da lokacin da ka bari baka komai kai zaman banza a kwanakin rayuwarka. Kaifa amzaitaha, ya ka tafi da wannan lokacin, duna zadin, ba tare da wani guziri da kai kanka ba. Inna khairaz zadi taqwa, ka bar wannan liyawmika hada, a bisa wuninka wannan da aka saka a cikin kabari. Wa kaifa lam tatazawwad li akhirati, ta ya ba kai wa lahirarka wani guziri ba. La yanfa'u nadamu, nadama ba za ta yi amfani ba. Faqad inqata al'amalu wa jaa waqtul hisabi wal hasad, domin a wannan lokacin nadama ya yanke, wa jaa waqtul hisabi, lokacin hisabi ne, wal hasadi, da kuma girba, abinda ka shuka da kanan zaka fara girba. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa sai a kai ka kushewa, sai a kai ka kushewa can abin newa, sai halin da ka aika yau cikin dubbai. Shikenan da an sa ka a wannan lokacin, to kuma abin da ka aikata na alkhairi ya biyo, na sharri kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga su. Ruya an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi qawlu, arwaitu dan kamar za Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi faɗin sa, khudh bi thiqati min al'amali, ka ɗauki wato ka yi riko da aminci da dogaro ga Allah subhanahu wataala aiki na a cikin wato ayyukan alkhairi. Wa iyyaka wal ightirara bil amali, manzo Allah yake cewa na hane ka da wato ruɗuwa da dogon buri, da burika na duniya, na ƙoƙarin faɗaɗa al'amura da tara abin duniya. Wala tadkhul alayka al-yawmu wala tadkhul alayka wala tudkhil alayka al-yawma hammu gadin, manzo Allah yake cewa kar ka shigarwa da kanka a yau hammu gadin, damuwar gobe. Ya zama yau kana rayuwa a cikinta amma ba ta yau ɗin kake ba, ta gobe kake. To mutum ya fara wannan ya halaka kansa. Walau akhlaita qalbaka min al-amali la jaddata fil amali, manzo Allah yake cewa da zaka raba kanka da zuciyarka min al-amal, da dogon buri, la jaddata fil amali, da ka yi ƙoƙari a cikin aiki. Mutum ya raba kansa da dogon buri, to zai ta hidima wa kansa, ya hidimta wa kansa. Amma in ya sa wa yau baya damuwa da yau ɗinsa, tunaninsa gobe, to gobe ma ba zai yi mata komai ba, zai tunanin jibi, haka haka zai ta yi har ya halakar da kansa. Waruya anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an ruwaito daga gare shi qauluhu, faɗin Salim ibn Mas'ud ga sahabin nan nashi Abdullahi dan Mas'ud, qasir amalak, wato ka taƙaita burinka, kar ka zama mai dogon buri. Fa idza asbahta faqul, idan ka wayi gari ka faɗa ka ce inni la umsi, ka ɗauka cewa kawai kai ba za ka kai yammata ba. Mutum kullum in ya tashi ya ɗauka ba zai yammata ba. To kuma mutumin da yake ya sa a ransa ba zai yammata ba, wani irin aikin alkhairi zai tsaya yi? Wa idza amsaita, idan kuma ka wayi gari faqul, manzo Allah ya ce ka ce inni la asbahu, ka ɗauka cewa ba za ka wayi gari ba. Wa azam ala mufaraqati dunya, ka yi azamar rabuwa da gidan duniya. Wa habib liqa Allah, sannan kuma ka zamanto cewa ka sanya wa kanka ƙaunar saduwa da Allah subhanahu wata'ala da haɗuwa da Allah. Kullum ka sa wa zuciyarka haka. Waruya an amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, aka na rawaito daga Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi qauluhu, faɗin sa, ma aqdala abdul amalu illa asa al amal, babu zibawa da zai tsawaita buri illa asa al amal, face ya ɓata aiki.
Duk mutumin da ya tsananta dogon buri to yana ɓata aikinsa ne. Duk mutum mai buri ma'ana ba ka same shi yana aikin kirki ba, ba za ka same shi yana tsinana wa kansa komai ba. Domin dogon buri yana shagaltar da mutum daga barin gina lahira, sannan duniyar ma wani sa'in ba za ta samu ba, ko ta samu kuma sai ya shagalci da duniyar, ba zai gina lahira ba. Wa amma tulil amali, a wani hadisin kuma Imam Ali alayhi salam yana cewa amma tulil amal, shi ko dogon buri, fa yunsil akhirata, yana mantar da mutum lahira. Duk mutum mai dogon buri kuma baya ta lahira, ta duniya zai ta yi. A wani hadisin yake cewa man aiqana annahu yufariqul ahbab, duk wanda ya sakankance ya sami yaqini cewa zai rabu da masoyansa, masoyansa duk zai rabu da su, wa yaskunu turaba, sannan ya tabbatar da cewa zai kwanta a ƙarƙashin ƙasa, ya zama mazauninsa, masaukinsa shine ƙarƙashin ƙasa, kabari kenan. Wa yuwajihu hisaba, sannan zai fuskanci hisabi ranar alƙiyama. Wa yastaghni amma khallaf, sannan zai ya wadatu daga duk abin da ya bari. Wa yaftaqir ila ma qaddam, sannan kuma zai buƙaci abin da ya gabata a gidan duniya. Za a zo ba komai abin da zai malla a lahira ko a kabari, zai zo ya zama duk abin da ya tara a duniya zai bar su. Yastaghni amma khallaf, duk abin da ya tara zai bashi, sai dai bawa wasu. Wa yaftaqiru ila ma qaddam, sannan kuma zai buƙaci abin da ya gabatar. Kana hariyan bi qasr al-amal, zai zamanto cewa ya siffantu ko da yaushe ba shi babu wato dogon buri, zai taƙaita buri, zai gama ba shi da wani buri a gidan duniya. Wa ɗulil amal, da kuma wato dogon buri, zai zama in yana da burin ma ba laifi ba ne mutum ya yi buri saboda ya gina rayuwarsa, domin ana zo gidan duniya ne don a rayu, abin da yake duniya amfani da shi a cimma lahira. Kamar wata gada, mutum ya ɗauki abin da yake ya samu a duniya don ya taka ya je ga lahira. To nan burin ba laifi ba ne mutum ya yi burin gina ayyukan alkhairi, ya abubuwa na alkhairi. Amma kai zama mai dogon buri, ya zama ya shagaltu da buri, ya zama ba shi da aiki sai buri. To daga wannan shine zai manta lahirarsa, imani ya tafi, zuciya ta ƙeƙashe, sai dai bai wayi gari bai samu kanshi a kabari bai aikata komai ba. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Shi sa bayan Allah na gari suka huta wa rayuwarsu, ko da an ba su duniyar za a ga ba ita bace a hannunsu. Duniya suna amfani da ita ne don gina lahira, don yin aikin alkhairi, don samar da lahira, don gyara lahira. Wannan shine babban abin nema. Amma dogon buri ba abu ba ne mai kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Za mu dakata a nan sai darasi na 47, bayani a cikin arida. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.